A ci gaba da nuna alhini da ake yi game da rasuwar ɗan wasan barkwancin nan na Kannywood, wato Kamal Aboki, ɗaya daga cikin 'yan uwa kuma shakikansa ya bayyana yadda suka rabu da kuma yadda aka kira shi aka sanar da shi labarin mutuwar ɗan uwan nashi. Usman Ilyasu Usman, wanda yake yaya ga marigayi Kamal da suke uwa ɗaya uba ɗaya, shine kafar watsa labaran Aminiya ta zanta da shi, wanda ya bayar da labarin tarihin rayuwar ɗan uwan nashi da ya haɗa da inda aka haife shi da yadda ya taso da makarantun da ya halarta har zuwa rabuwarsa ta ƙarshe da ya koma ga mahaliccinsa. Ga da yadda hirar tasu ta kasance a cikin wannan rahoton da jaridar Aminiya suka hada a cikin shirin suna
Wata Sabuwa.
Kamal mai shekaru 26 da haihuwa an haife shi ne a unguwar Kawo Lambu a Kano. Ya kuma yi karatunsa a makarantar firamare ta Hotoron Arewa. Ya kuma yi karatunsa na sakandare a makarantar sakandare ta Magwan. Ya kuma soma wasan barkwanci ne a tashar YouTube a shekarar 2013. Kasancewarsa mutum ne mai son nishaɗi da ban dariya da kuma wasa da yara. Salon barkwancinsa na musamman ne inda yake amfani da jajayen fata masu jin Hausa, wanda hakan ta sa ya yi farin jini ya kuma yi ɗimbin mabiya a shafukansa na dandalin sada zumunta. To ko yaya makusantan shi suka ji da rasuwar tasa? Wata Sabuwa ta ji ta bakin Usman Ilyasu Usman, wanda yake wa ne ga marigayin.
Yadda Allah masa rasuwa shine misalin ƙarfe 3 haka na je gidan mamanmu da gaya mata ba na jin daɗi dama a satin. Sai take ce me ke damun ka? Na ce mata ni ban sani ba. Sai ta ɗauko wani turare haka ta bani, na yi turare, na yi wanka, na yi turare, ta bani maganin gargajiya haka na sha. Na zo na zauna ina da cin abinci, take ce ka faɗa min me ke damun ka? Sai na ce mata ni wallahi ban sani ba. Sai ta ce to in kira mata Kamal, ita hankalinta bai kwanta ba dai, kawai in kira mata shi. Sai na ce to shi kenan. Na kira shi, sai na ban ma daga ba kawai, bai ma ban ma yi magana da shi, kawai na mika mata. Sai nake cewa kai kana ina ne? Yake cewa wallahi ga mu nan muna kan hanya, mun kusa shigowa gaiba insha Allah. To daga wannan mutanen kawai sai na ce mata to shi kenan na tafi. Na ce mata na tafi kan hanya ina zuwa muna gaisa da wata bai Allah, sai aka ce kai kana dan uwa. Da aka mun magana da Kanuri ma na ce masa ni ba na ji. Aka ce to kana dan uwan da zai tafiya ne? Na ce eh, ina dan uwa da ya tafi daga Maiduguri zuwa Kano, dawowa ce ko tafiya ce dawowa. Sai ce to ka zo asibiti ana neman ka. Na ce me yake faruwa, me yasa bai shi? Sai aka ce kawai in zo. Ya kashe waya. Na kama hanya je ga mahaifiyar mu, sai aka ce sai na sake kiran shi da hakan na bai kwanta ba. Wani dan sanda ya daga yake cewa ka me wayan nan fa Allah bai rasuwa. A sanar da rasa da ke ban daɗi. Sai na same shi gaba lakwance ga wasa su wajen 12 ko 15 da yawa, ga sunan dai barkatai, wasu kafofin su cire, wasu kuma ga sunan suna ta ihu suna ta nishi.
Shin ko da me za a iya tunawa da Kamal Aboki baya ga wasanninsa na barkwanci?
Irin abubuwan da ba zan iya manta da Kamal ba gaskiya ban isa bayyana su, sai dai kawai faɗa muku wasu a taƙaice. Abin da yasa na faɗa haka shi ne saboda Kamal ya kasance aboki a gurina kuma kane kuma ɗan uwa. Kamal zai yi abu, duk abin da zai yi ya zo ya sami ni ya gaya min ya nake gani a matsayinsa da yayansa. Yana min biyayya yadda zai tsoho haka zai riƙe min biyayya. Ba zan taɓa manta ba, wata rana yake ce min yaushe ne zai fara maganar neman gurin zamansa. Sai nake ce mai to shikenan insha Allah nan da ɗan lokaci za mu fara magana. Yake ce min mama ba ma ka tashi ginin ba ko kuma ka tashi yin auren ma ka ba mutum ma bai da rabo zai yi mutuwa a kowane lokaci. Akwai yara a unguwannin su, abin da ya kara daga hankali ji yaran su sun zo suke cewa shikenan mu wanda zai ke kora mu muna yin sallah ya mutu. Yana da girmama mutane, sanin ya kamata. Kamar bai shi da kwaɗayi. Ni dan uwansa da duk abin da zan faɗa ko da ba yadda ba jama'a shaida ne. Allah Ubangiji ya ji shi, Allah ya masa rahama, Allah Ubangiji ya kyauta da ƙarshen mu.
Ilaihi raji'un. Jiya 16 ga watan 1 shekara ta 2023 muka waye gari da rashin ɗanmu, abokinmu, abokin neman abincinmu, abokin sana'armu, yaro mai ɗa'a mai biyayya, wanda ake kira Kamal Aboki a ɓangaren wasan barkwanci, shi ma ya fara tasowa. Allah ya karɓi rayuwarsa jiya a hatsarin mota 16 ga watan 1. Yau muka yi masa jana'iza 17 ga watan 1 a nan anguwarsu da ke Kawon Lambu a jihar Kano. Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, ina miƙa ta'aziyya ga musulmai na duniya maza da mata da abokan sana'armu na Kannywood da sauran al'umma, shugabanninmu, membobi. Allah Ubangiji kai masa rahama.
Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala kai masa rahama. Allah ka tashi kafaɗansa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa Kamal Aboki da annabin rahama. Allah ka sa can tafi nan. Allah sa can tafi nan. Yan uwa da abokan arziki, muna miƙa ta'aziyarmu na wannan rashi da muka yi na wannan yaro mai ɗa'a, mai juriya da haƙuri, kuma da tunani da girmama manya. Allah ka yafe masa. Allah ka yafe masa. Allah ka yafe masa. To shi dai wannan marigayi Kamal Aboki ba taɓa ɗora mana kyamara tare da shi ba, amma kullum yana burin ya ganni an ɗora mana kyamara ni da shi. Kullum in ya haɗari sai ya ce, "Baba na ta'ala, ina so wata ran mai wani comedy da kai." To Allah Ubangiji, Allah bai nufa ba, kuma Allah bai yadda ba, kuma Allah bai ba da damar a hakan ba, domin Allah shi yake yadda da komai. Duk abin da ga an yi, Allah ne yake amincewa a yi. To saboda haka ina jin daɗin biyayya da yake mun da kuma yanda yake girmama ni. Kuma ba ni kaɗai ba, duk mutanen da suke masana'antar Kannywood, maza da mata, in dai sun san Kamal Aboki, to wallahi yaro ne wanda ba shi da matsala kuma ba shi da haushin kowa. To ni ban taɓa ganin ma faɗansa ba, ni ban taɓa gama a ce kuma Kamal ko da wani abu yake ma wanda zai saba, idan kai masa tsawa zai bari, ya bari kenan. To Allah ka yafe masa.
To bisa ga kyawawan halayensa da ake ta bayyanawa, irin ayyuka na kirki da ya siffanta da su bayan mutuwarsa, wane kira kake da shi ga abokan sana'arsa masu irin wannan harkar?
To ai dai kaga mutane aka ce gani ga wane ya ishi wane. Daga lokacin da jiya Kamal Aboki ya samu accident ya rasu, hatsarin mota, jiya 16 ga wata har zuwa yau da aka je makabarta aka dawo, mutane wanda suke faɗan alkhairinsa ba za su irgu ba, maza da mata, daga cikin gidansu zuwa ƙofar gida zuwa har makabarta. To saboda kaga idan ba shi da kyakkyawar mu'amala, ba za ga mutane suna faɗan wannan alkhairin ba, sai dai a faɗi sharrin. To har yanzu mutane kaga ba su faɗi wani munanan ayyukansa ba, sai alherin ake faɗa. To saboda haka wannan kaɗai darasi ne ya isa kuma sauran mutane su yi hankali kuma su koyi wanda suke cikin wannan masana'anta su girmama wani. Karka kai kayi suna ko kafu wani, duk sunan da kake da shi wani yana gaban ka, kuma kafin kai wani ya riga, kuma wata ran ƙasa za ka yi wani ne zai taso. To ya zama dole mu girmama maza, mu girmama mata, musamman iyayenmu mata, muna ba su daraja a wannan masana'anta, domin duk harkar da za a yi sai da su, su ne iyayenmu kuma su ne jigoginmu. Kuma manyan shugabanni da suke wannan masana'anta Kannywood wanda suka shekara da shekaru, ko da ba a ɗora musu kyamara yanzu, idan abu ya tashi ake zuwa wajen su ana neman shawarwari. To za ga cikin ikon Allah da yardar Ubangiji mun samu maslaha kuma mun samu ci gaba. Amma rashin biyayya da rashin girmama na gaba, to shi yasa kake ga wani lokaci muke samun matsala. Amma yanzu Kamal Aboki ai ya kyakkyawan ƙarshe, ya yi kyakkyawar tafiya, samun tafiya irin tasa ɗin wallahi dace ne, ba kowa yake samu ba. Idan ka duba asu da dama wanda suka rasu, zaka ji ana tuno su, to alherin su ne. Amma idan har Allah ya kawo lokaci, Allah ya karɓi rayuwa, kaga ba a damu da kai ba, to yaya mu'amalar ka a baya sanda kake da rai? Kaga ai har yanzu a Kannywood mutane suna tuna Tijjani Ibrahim, har gobe ana tuna Tijjani Ibrahim, har gobe ana tuna Balaraba, har gobe ana tuna Rabilu Musa Ibro, har gobe ana tuna Cinnaka, su Tsigai, su Shayibu Dan Wanzan, su Katakore. Idan ka zo irin su Aminu Hassan ya gasai, suna da dama, su Hawa Ali Dodo. To duk kyakkyawan mu'amala ne. Wallahi idan ka mutu, duk irin sana'a da kake, idan baka kyakkyawar mu'amala da mutane, to babu mutumin da zai tuno ka. Kuma dama Bahaushe da iya magana ya ce shaidun duniya su ne na kiyama. To muna kyakkyawan zato akan Kamal Aboki, muna da kyakkyawan zato akan Kamal Aboki. Wannan yaro Allah Ubangiji ya bashi aljanna firdausi. Wannan yaro Allah Ubangiji ya bashi aljanna firdausi, da sauran magabata da suka bata, da sauran musulmai na duniya. Sai mu musu addu'a, Allah sa can tafi nan. In tamu ta zo, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. In tamu ta zo, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka ci kan mai gida Tijjani Ibrahim da su Rabilu Musa Ibro. Allah ka ya
Sunana Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne 16 ga watan 1 na shekarar 2023 muka wayi gari da rasuwar abokin aikinmu Kamal Aboki. Wato abin da gaskiya ya jijjiga mu sosai saboda yanayin mu'amala. Ko ba komai akwai girmamawa, akwai mutuntawa, akwai abubuwa na neman shawarwari da sauransu. Gaskiya dai I will shock lokacin da aka ce mun Kamal ya rasu. Ba ni da abin da zan ce sai dai Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa Annabi rahama ya karɓi bakuncinsa, Allah ya ji kan iyayenmu da waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Mu ma idan tamu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani.
Amin, amin. Kamar kun taɓa yin wata harka ne tare a irin comedy da kuke yi, kasancewar duk kuna kan layi ɗaya da shi?
Eh to gaskiya mun taɓa yi, amma na wani yaro na ne ma, ba nawa ba ne. Saboda akwai time ɗin da ya ɗan zo har gida ya same ni ya nuna, to lokacin ban fiye yin bidiyo akai akai ba. Na ba shi shawarwari kuma alhamdulillah suka yi aiki. To lokacin da yaro ya zo zai bidiyo, ya ce yana son da Kamal Aboki da kaza, na ce eh lallai ka kira shi.
Yana da hazaƙa kuma zai taimaka maka shi ma a cikin tafiyarka. Gaskiya dai ina tunanin ko mun yi bidiyo bai fi so biyu ba haka da shi gaskiya.